أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أنوا ما سكلنا أفريقيا TV 3، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake kasance da ku a cikin wannan shira mai tarin albarka na Gare Ka Mai Azumi, inda muke tattaunawa akan abubuwan da suka shafi azumi tare da babban malaminmu a Sheikh Dr. Ishaq Yunus Almadani, malami a Jami'ar Kaduna, sannan kuma babban limamin masallacin Mataz Road, sannan kwamandan Hisba na jihar Kaduna gaba ki da. Dakta, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akarmakallah, kwanaki muna magana a darussan da suka gabata akan abubuwan da suke karya azumi.
Na'am.
To muna cikin wannan bayani ne kuma sai lokaci wani halin nasa.
Haka.
To za mu so mu daura kan kula.
To Malam Kabiru, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna bayani ne akan allurori da suke bata azumi. A dab da ƙarshe muka yi magana akan abubuwan da ake sanya mutum mai ciwon basir, kamar tahmil, asharjiya wal mahbaliya. Yace kullaha la tuftiru siyam. Mai ciwon basir akan same wani magani aka ce mai dan matse da Hausa, watan a tura shi cikin dubarar mutum sai ya narke, baya karya azumi. Ko kuma a sanya shi ta gaba. Akwai ciwuka daban-daban. In na ce ta gaba ina nufin mata nake nufi, sukan sanya wannan, duk wannan baya karya azumi. Sannan haka mun yi magana akan sa kwalli. Sa kwalli a zance mafi inganci, malamai suna cewa baya karya azumi, sai dai inda son samu ne ga mai azumi ya sanya shi cikin dare. Yawa idan zai sanya cikin dare to suna ganin babu komai. Sannan kuma har yau musamman akwai kwalliya da ake yi, ita ma ta watan sanya sabulluka da ake irin makeup ɗin nan wanda ake ma fiska, watan ko ta ko ina dai za ka gan shi abin ba daɗi dai haka. To su ma ɗin ba wai suna karya azumi ba ne, musamman ma dai kaga ai suna kan gaba ne, suna kan jiki ne, fata ce. To wannan ba a cewa yana karya azumi. Haka nan yin lalle, an gane ko lalle kala kala ne. Za ga irin wanda iyayenmu suke a da, shi wannan lallen watan magani ne ma. Haka ta sanya sunkurin nan haka ya tsaya nan, shi wannan lalle ne mai daɗi kuma kwalliya ce, sannan kuma iya magani ne. To wanda ake sa shi sanya jinnu suke bin yan mata. To duk kayi roɗo roɗo da hannunka, misali kamar siffa ta kadangare ko ɗan maciji maciji, kaga sai ga duk baya da kyau. Ala ta halin dai shi lalle baya karya azumi. Sannan kuma har yau duk wani kayan kwalliya kamar irin makeup da nake magana shine makiyaji. A gane ko matuƙar dai wannan abin ba zai cuci fuska ba, domin duk abin da zai iya cutar fuska to na ga ai darar ne. To shi kuma wannan musulunci baya san shi.
Akarmakallah, game da maganan lalle mai zanen nan, shi idan za a yi zane ne kawai na fulawa ko wani abu babu laifi, amma da suke yin wani zanen kadangaru da mutane da wasu scorpion.
Shi lalle fulawoyi ba matsala, amma duk za a yi hoton mutum ko ɗan ƙadangare ko kuma a'a kunama, sauran makansu, duk wani abu mai rai, a gane ko ba buƙata a yi shi a jikin ɗan adam, bai da kyau. Kuma koyi ne da ainihin Yahudawa ko kuma da 'yan luwaɗi ma, irin masu yin za ga jikinsu nan da sun sa su tabbuna tabbuna, wannan tatu suke ce mashi ko baya da kyau a musulunci. Shi musulmi tsari gare shi, jikin shi kuma tsafta gare shi, bayan tsaftar kuma ainihin kwalliya ce. Fata jikin musulmi kadai ko ba komai kwalliya ce. Za ga ɗan adam namiji bawan Allah baya sa bleach, baya komai, amma idan ya huto za ga shi fes, musamman in ya kwalliya ya huto. So za ga baka duk wanda ɗa namiji ya koma yana sa wani kayan kwalliya, kayan kwalliyar ya haɗa misali kamar a ce maka sai ya sanya bleaching, sai ya yi kaza, to ƙarshe ku sai ga ba kyau yake yi ba. To duk wa'innan almuhim tunda muna magana akan azumi, to ba sa karya azumi. To irin wa'innan abubuwan har yau mun yi magana akan aswaki, mun ce a martabatin da muka ce ainihin watan wanda ake sawa a nan na nan leɓe ɗin nan, me sunan shi?
Akramakallah, kaman maganin sanyi, akwai wani abu da mata suke sawa.
Akwai na maganin sanyi, to akwai na kwalliya da mata kuma suke sanyawa.
To kaman jan baki zai shigo akramakallah.
Kamar jan baki.
Eh.
To inda sun hamu ne ya ƙyale shi wannan.
Saboda shi lokacin azumi kamar idan ka sanya cinye shi ake yi. Amma wanda ake sanyawa na magani, idan ya zama babu dama sai an sanya shi za bakin yana bushewa, to sai a sanya wannan.
Akan kalla basilin ma zai shiga ciki ko?
Eh, idan an sanya dan wannan ba, ai duk fata ce. An gane ko? Amma wani abin da ke sanyawa wanda zai za a cinye shi, to wani shine ba a so mutum dan adam ya yi irin wannan abubuwa, musamman ma dai wanda ba dole ba ne sai an yi su din haka. Har yau ga in muna magana akan shi aswaki ga mai azumi, mun ce aswak shi sunna ce ga dan adam ya yi aswakin da rana. Dama da rana ba ma ba magana aswaki da rana, in ka yi shi babu laifi, baya karya azumi, saboda akwai dalilai ingantattu na manzo sallallahu alaihi wasallam wanda yake magana akan cewa watan warin bakin mai azumi watan alkhairi ne. Watan yana cewa dan adam ba zai gushe ba yana yin aswaki, ba matsala, akwai albarka a ciki. To in ka sanya wannan, ya ce li'anna mab'athuhu, ya ce min al-ma'idatil fammi, ya ce ma'ida, ya ce la lal fam. Kaga ashe idan ana magana shi wannan abin, wannan warin da ke fitowa ai daga ma'ida ne. Ma'ida ko ai cikin ciki ne. Kaga in ya fito kuwa ba wai warin baki ba ne. Ashe wannan abin da ke fitowa daga cikin cikin nan har warin ya zo baki, to manzo Allah ya ce wannan alkhairi ne. Don wannan warin bakin ga mai azumi watan ya fi turaren miski alkhairi da daɗi gobe kiyama. So naka shine ka yi abin da ake buƙata ka yin. Saboda haka wala yusta'malu as-sa'imu as-siwak dhan nakahatin ka ta'am al-laymun. Kar ka sanya aswaki wanda yake in ka yi shi kamar yana da ɗanɗano na lemo, an gane ko? Watan da ko kuma na'ana'a. Yawa ya ce li'anna hadha, ya ce idafatin ka taslu ila jawfi. Dukkan wa'annan abubuwa da kake magana akan su domin wani ƙari ne, ƙari ne. Aswaki adatan bai da wani abu, amma ka nemo watan abin mai ɗanɗano, yawa kamar itace na lemo wanda ka san akwai ɗanɗanon shi, ka sanya shi don watakila zai iya kaiwa zuwa ga ainihin jaufinka, to sai ka neme shi ka ƙyale shi. Saboda wannan akwai fiqhu na wannan watan Ma'az radiyallahu ta'ala anhu, inda yake cewa qila li Mu'adh bin Jabal radiyallahu ta'ala anhu, ya ce annasu yakrahuna siwak lisa'imi, ya ce ashiyatan, ya ce ba'da zuhur. Yace ya Mu'adh, mutane suna kyamar yin aswaki musamman idan rana ta raba, ma'ana bayan azahar kenan. Mai zaka ce? Ay yaquluna al-khulufu fami sa'imi atyaba inda Allah min rihil misk. Sai suna ce mishi ai wannan warin bakin na mai azumi ya fi alkhairi sama da turaren almiski gobe kiyama. Me za ka ce ga wannan ɓangaren? Faƙala Mu'adh bin Jabal. Ka san muƙamin Mu'adh ko? Mu'adh dan Jabal shine manzon Allah yake ce mishi Mu'adh wata ra'isul ulama. Mu'adh dan Jabal shine wanda za ta tashi gobe kiyama, in an tashi za a gan shi, idan malamai sun yi sahu to shine a gabansu. Mu'adh dan Jabal shine Umar dan Khattab bayan an yanka shi yake cewa da aka tambaye shi istakhlif ya Umar, sanya mana khalifa, yake cewa law kana Mu'adh hayyan la ja'altahu amiral mu'minin, idza su'iltu yawm al-qiyamati lima fa'alta dhak, me yasa kai haka? Sai in ce mishi na ji manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa Mu'adh bin Jabal ra'isul ulama yawm al-qiyama. Wato wannan a wannan gabar Malam Kabiru ina so in ce ne zaɓe ga duk wanda zaka zaɓa ya kamata ka yi tanajin abin da za ka gaya ma Allah gobe kiyama. Ba zai yi kawai ka zaɓi mutum ba, ba CDD ba sarɗa ba dai ko kuma dan ya ba kuɗi. A'a, ka zaɓe shi don amana ce zaɓe. Idan baka cika wannan amanar ba, gobe kiyama ba dama ka ce wani dan ya bani kuɗi na zaɓe shi, sai dai ka yi tanaji mai za ka gaya ma Allah, na zaɓe shi don yana san cewa mutum ne mai gaskiya ko kuma kaza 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 kaza, wala uzaki ala Allahi ahad. Kaga wannan shi ake da wannan zancen. Saboda haka a wannan maganar da ake magana A cewa watan na maganar yin azumi da sauransu, suke cewa sai shi Mu'azu dan Jabal sai ke cewa subhanallah, laqad amarahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biswak hina amarahum wa huwa ya'lamu annahu la budda an yakuna li fami sa'imi khuluf. Yace subhanallah, annabin su ya umarci su su yi aswaki, kuma annabin da yake magana ai ya san bakin yana wari. Domin duk wani abin da ka ji manzon Allah ya faɗa, idan ya manta sai Allah ya tuna mishi, wa ma kana rabbuka nasiya. Kenan ashe ba mantuwa ba, kuma ya san baki na wari, kuma ya ce a yi. Ashe ka ce ba haka ba, wannan kana ba labari ne. Wani staka wa ma kana billazi ya'muruhum, ya ce an yustannu afwahahum amdan. Yace ma fi zalika min alkhairi shay'un bal huwa fihi shar. A taƙaice dai ma'ana yin aswaki ba laifi ba ne. Haka nan ya zo cikin hadisi, idza sumtum fastaku bil ghada wala tastaku bil ashi. Wasu malamai sukan yi amfani da wannan hadisin cewa idan za ku yi aswaki to ku yi aswaki da yaushe, ma'ana ku yi aswaki da ainihin safe ko da yamma. Sai ce idan sumtum fastaku bil gadati, an gane ko, wala tastaku bil ashi, ku yi da safe kar ku yi da yamma. Saboda haka wannan hadisin ba da inganci, wannan hadisin da'ifi ne, kuma cikin silsila ta hadisi da'if za a gani watan hadisi na watan 400 da ainihin ɗaya. So wannan kuskure ne. Abin da ke so in ce dai babu laifi. Hakan nan abin da ke baya bata azumi, tazawwaqu ta'am, ɗanɗana abinci. La bisa lissa'imi an tazawwaqa, ya ce an yi tazawwaqa au an tazawwaqa ta'am in tajat ila zalika. Watan babu laifi ga mace mai girki idan tana yin azumi ta ɗan sa hannu ta ɗan ɗanɗana miyarta, ko kuma a'a tumatirinta, ko kuma a'a tuwanta, wani abu dai wanda yake buƙatar ɗanɗano a kansa haka. Wala yadurru sa'im malam yanzul shay'un minhu ila jawfi. Wannan ɗanɗanon bai ci da azuminsa, matuƙar dai wani abu bai ce cikin ƙoƙarinsa ba. Ya ce an ruwaito daga Hassan Basri, Allah ta'ala ya rahamshe shi, ya ce la ba'asa an yatata'am sa'im al-asal wa sam wa nahwihi thumma yamajjuhu. Hassan Basri ya ce babu laifi ga mai girki ya ɗan sa hannu ɗanɗana abincinsa, ko ya ɗanɗani zuma in akwai, ko ya ɗanɗani wani abu na mai, an gane ko, duk irin wannan abin gabaki ɗaya, sannan ya ainihin tsotsa ya zubar da shi. Duk wannan ba laifi ba ne. Ashe ɗan adam abin da ya kamata ya yi, kuma duk wannan yana a cikin fatawa ta ibn abin abubuwa da yawa gashin a cikin silsila. Kuma haka idan ka taho haka a cikin arwahu ibn Abi Shayba, shi ma hadisi ne. Duk wa'innan babu laifi ɗan adam ya duba ya gani. Na
Ka lokaci ya wani halin nasa za mu dakata.
to an tsaya kenan.
Masu sauraro da kallon Afirka TV za mu dakata a nan.